Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Ba Ni Na Kashe Shi Ba, kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaji Bilyamin ne ya ce, "Ni kaina ba zan ce miki ga inda ya shige ba, sai dai tabbas na san ba ƙaramin uzuri ba ne zai sanya ya kasa zama gurin zaman makoki ba kuma ya ƙi halartar kotu. Duk inda Amir yake, to na san hankalin shi yana nan. Amma bari mu koma gida, zan kira shi na ji ko yana ina." "Gaskiya kam, ka kirawo shi mu ji ko yana lafiya, don shirin ya yi yawa." Mami ta faɗa a raunane. Haka dai suka ci gaba da tattauna magana har suka isa gida. Sai da suka fara leƙa Zulaihat sannan suka wuce ciki. Cike da tausayin gani yadda ta birkice gaba ɗaya tun rasuwar mijin nata bata dawo daidai ba. Yanzu ko magana ba sosai take yi ba. Kasancewar tana ta kaba babu ita a zaman kotun. Sai da duk abin da ake ciki, Barista Yusuf yana sanar mata ta waya. A ranar kuma bayan su Mami sun dawo, wasu 'yan sanda su biyu suka zo akan za su tafi da escort ɗin. Ba musu suka amince tunda a gaban sa alƙali ya umarnin hakan. Haka aka tasa su duka su biyar ɗin aka wuce da su caji ofis. A daren kuma Alhaji Bilyami ya dinga gwada kiran lambar Amir amma a kashe. A gaban Mami yake ta kiran nashi bai same shi ba. Shiru suka yi dukkan su, kowa da abin da yake ayyanawa. Ita kuwa Mami ta saka wa Amir ayar tambaya, tuni zuciyarta ta fara raya mata wani abu. A can kuwa sanda mama ta isa gida, zubewa ta yi a tabarma tana sauke gajiya, don gaba ɗaya da ƙyar ta iya kawo kanta gida. Zamanta kenan wani yaro ya sallama ya shigo. Ta gane shi, ɗan maƙotansu ne. "Wai mominmu ta ce za ki yi wanka a kawo miki?" Shiru ta yi tana tunanin ta karɓa ko kar ta karɓa. Ta san dai in ta karɓa za ta samu 'yan canjin da za ta yi girki har ta yi sauran kuɗi a hannunta. Sai dai jikinta ba ƙwari, tana jin kamar ba za ta iya wankin ba, amma ya za ta yi? "Eh, a kawo." Ta yi ƙarfin halin furtawa don ganinta gwara ta yi ɗin ko ta samu na komawa kotun. Don ba za ta ƙara irin tafiyar da ta yi yanzu ba a ƙasa. Juyawa yaron ya fita. Bai jima ba ya dawo da tulin kayan wanki ya ajiye, sai sabulu da omo da ya ajiye a kan kayan, sannan ya juya don fita. "Ka ce ta baka ko rabin kuɗin wankin ne ka kawo min." Kai yaron ya gyaɗa sannan ya fice, can sai gashi ya dawo. Yana zuwa ya miƙa mata 300 ya kuma ficewa. Sosai mama ta ji daɗin samun kuɗin, a take kuwa ta tashi ta kuma ficewa. Kai tsaye kanti ta je, ta sai taliya guda ɗaya. Canjin da aka bata ba shi da yawa, amma haka ta juyo don tafiya. Sai dai maganar da ta ji ita ta dakatar da ita. Can ta tsinkayo murya wasu samari da ke zaune ƙofar shagon mai kantin suna magana. Ɗaya ne ya kalli ɗayan sannan ya ce, "Mubarak, wannan ba mahaifiyar yarinyar nan ba ce da ta yi kisan kai?" "Ita ce mana, ni ma na gane ta ai ta ranar da ‘yar ta ta aika aikar." "Kai, Allah ka raba mu da son zuciya irin na wasu mutanen, talauci ya sa ka kauce hanya." "Ai talauci bai yi ba wallahi, Allah wadaran naka ya lalace. Wai san iya kuɗin da aka bata akan ta kawar da shi. Ka san fa ɗan babban mutum ne a garin nan, kuma irin su ba su rasa mahassada. Yanzu haka wani ne ya biya ta akan ta kashe mai shi kuma ta aiwatar. Ai kuwa bata ci banza ba, tun da gashi ne ita ma ta shiga hannu. Kaga dole a kashe ta kamar yadda ta kashe shi." Da wani mugun sauri mama ta bar gurin jin zuciyarta na zillo, musamman da suka ce za a kashe mata Limat ɗinta. Sauri take ta yi ta isa gida tana toshe bakinta jin kuka na shirin kubce mata. Ji take ina ma bata fito ba, da bata ji abin da ya kuma ɗaga mata hankali ba. Ashe zargin da mutane ke yi musu kenan. Tana isa gida ta fashe da kukan da yake ta taso mata tun ɗazu. Sai da ta yi mai isarta sannan ta rarrashi zuciyarta. Idanuwanta kuwa duk sun je mai saboda kuka. "Allah ga mu gare ka, a gurinka muke neman taimako." Ta faɗa tana komawa inda take zaune ɗazu. Tagumi ta zuba tana tunanin yadda rayuwa ta yi da su. Ci da girkin ma ya fita a ranta don tunda ta ajiye taliyar ba ta waiwaye ta ba. Tana nan zaune abin duniya duk ya ishe ta. Tunawa ta yi da wankau ɗin da ta karɓa, kuma ta san a yau komai dare za su turo a karɓa musu. Gashi ta riga ta kashe kuɗin. Sauran ragowar bai fi 30 ba a hannunta. Miƙewa ta yi da ƙyar ta shiga ban ɗaki ta ɗebo botikai. Rijiya ta zo ta buɗe da ƙyar sannan ta fara ɗebo ruwan tana yi tana nishi. Sai da ta ɗebo wanda za ta iya sannan ta janyo kujera ta zauna gami da janyo tulin kayan wankin ta fara wankewa zuciyarta a cunkushe. Haka lokaci ya ci gaba da gangarawa har gashi yau an dawo kotu zama na biyu kuma na ƙarshe. Yau har an fi zaman farko cika don kowa so yake ga yadda za ta kaya da kuma hukuncin da alƙali zai yanke bayan gama shari'a.
Dukkan su lauyoyin kowa ya zo da ƙwaƙƙwarar shaidar da yake fatan ya nasara a kotun. Shigowa alƙali ba jimawa aka shigo da ita. Wannan karan jimewar da ta yi har ya fi zaman farko, don tsawon satin nan tana gidan kaso a tsare. Sai ta ji har gwara cell da aka kai ta akan kurkukun. Sai da alƙali ya zauna sannan aka fara gabatar da bayanai. Na alƙali ya nemi da lauyan wacce ake zargi ya gabatar da shaida ta gaba. Tashi Barista Lawan ya yi gami da faɗin: "Ya mai girma mai shari'a, ina son a gabatar min da escort ɗin marigayin dukkansu a gaban kotu, akwai tambayoyin da zan yi musu. Kotu tana neman waɗannan mutane yanzu a gabanta," alƙali ya faɗa. Take kuwa aka shigo da su. Zuwa suka suka tsaya inda aka nuna musu. Matsawa barista ya yi gabansu, na farkon ya kalla da alama shine babban sannan ya ce, "Ka ba mu tarihin kanka a taƙaice." Tsaiwa ya gyara shi ma sannan ya soma da: "Ni dai sunana Abubakar, kuma ni ɗan asalin Maiduguri ne, neman aiki ne ya kawo ni Kano. Na jima ina nema ban samu ba har Allah ya haɗa ni da Alhaji. Ya tambaye ni zan iya zama mai tsaron yaron shi a duk inda zai je. Nan dan tabbatar mishi zan iya, dan ni dama can Allah ya halicce ni da rashin tsoro da kuma ɗaukar raini. Yana min tayi na ji zan iya, nan take na amince. Alhaji bai bani damar kasancewa da yaron shi ba sai da ya sa aka je har can inda iyayena suke. Aka yi bincike a kaina sannan ya amince min. Yau kimanin wata 8 kenan da fara wannan aikin, don a gabana duk aka kawo su ma." Ya ƙarasa faɗa yana nuna waɗanda ke kusa da shi. Kai barista ya jinjina sannan ya kuma cewa, "A ranar da aka kashe mai gidanku, ku kuna ina?" "A ranar bayan ya fito cikin shirin tafiya masallaci, har mun buɗe murafin motocin da muke bin shi, mun zo mun buɗe mai tashi, sai kuma ya dakatar da mu da faɗin mun manta ranar Juma'a ba mu bin shi masallaci. Hakan ne ya sanya jiki a sanyaye muka bar gurin gami da mai da motocin muka rufe. Muna kallo har ya tashi motar ya fice. Hakan ma muka yi alwala muka nufi masallacin dukkanmu cike da damuwa. Dan ba ma son fitar da yake shi kaɗai, ga kuma ba mu da damar sanar da Alhaji dan ya gargaɗe mu akan kar mu bari kowa ya san haka a gidan. Idan kuma muka bari aka ji to a bakin aikinmu. Hakan ne yasa ba wanda muka sanarwa." "Tsawon wane lokaci kenan ya soma fita shi kaɗai?" "Tsawon sati 4 kenan, shi ma duk Juma'a ne yake fita shi kaɗai har Juma'ar da maƙiya suka galaba a kan shi ta zama ta biyar. Allah sarki, Allah ya ji ƙan mai gida." Ya faɗa yana matsar ƙwalla. Jikin kowa ƙara yin sanyi, ya girgiza kai barista ya sannan ya kuma jefa mai tambayar. "Lokacin da kuka tafi sallar Juma'a ƙarfe nawa kuka dawo, sannan kun biya wani guri ne?" Girgiza kai yayi sannan ya ce, "Bayan mun je sallar Juma'a mun dawo babu inda muka kuma fita. Ana idarwa muka taho, babu inda muka tsaya. Akwai mutane da yawa da muka dawo tare da su a ranar. Muna cikin gidan tare da sauran yaran gidan, ko su ka tambaya za su tabbatar maka da hakan." Matsawa barista Lawan ya yi gurin na gaba ya yi mai tambayar. Shi ma amsar ya bayar daidai da tambayar da aka yi mai. Haka ya dinga bin su ɗaya bayan ɗaya yana yi musu tambayoyi, duka amsa ɗaya suke bashi na ba san komai game da kashe mai gidan nasu ba. "Kun tabbatar da abin da kuka faɗa gaskiya ne?" "Mun tabbatar," suka faɗa. "In aka ba ku Alƙur'ani za ku dafa ku rantse da shi akan duk abin da kuka faɗa babu ƙarya ciki?" "Eh wallahi za mu rantse," suka faɗa har suna haɗa baki. "Shikenan, bari a kawo ɗin." Kai suka kiɗa dukkansu. Ɗan nazarin yanayinsu barista Lawan ya sai dai bai ga wata alama ta rashin gaskiya tattare da su ba, ko kuma tsorata da aka ce za a ba su Alƙur'ani su dafa. Shafa goshin shi yayi don ya fara hango rashin nasarar da suke shirin yi. Amma duk da haka sai da ya ƙarfin halin furta, "Shikenan, ku je." Ya sallame su. Kallon shi ya maida kan alƙali sannan ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina son kotu ta ƙara ɗage wannan zama har a gano ainihin mai laifin. Don na tabbatar ba ita ta yi kisan nan ba. A binciken da na yi na gano Limat ko abokin faɗa ba ta da shi. Don ko cacar baki ba ta taɓa yi da wata ba, mutane da yawa sun shaide ta gurin sauƙin hali da kuma kyawawan ɗabi'u. Uwa uba, tausayi, don a yanzu ma tausayin wannan bawan Allah ne ya sa ta taimake shi, inda kuma ta taka sahun ɓarawo. Kuma kotu ta duba rauni na wannan yarinya kasancewa ta marainiya da take ƙarƙashin kulawar mahaifiyarta. Don abincin da za su ci ma sai mahaifiyarta ta yi wankau suke samun na siya. Don haka nake roƙon wannan kotu mai adalci ta ƙara mana lokaci don gano ainihin wanda ya yi wannan kisan na rashin imani. Na gode ya mai shari'a." Ya faɗa yana komawa ya zauna. Rubuce-rubuce alƙali ya yi sannan sai can ya ɗago ya ce, "Iya shaidar da kake da ita kenan yanzu ko akwai wata?" "Babu ya mai shari'a, sai dai muna son ƙara mana lokaci za mu gabatar da wata nan gaba."
Ko lauyan masu ƙara yana da shaida da zai gabatar yanzu a gaban kotu? Alƙalin ya faɗa. Eh, akwai, ya mai shari'a. Barista Yusuf ya faɗa yana miƙewa. Wata takarda ya ɗauko gami da miƙa alƙali, sannan ya ce, wannan shine sakamakon gwajin yatsu da aka yi na jikin wuƙar da aka kashe marigayi da kuma yatsun ita wannan yarinya. Miƙo hannu alƙali ya karɓa gami da warwarewa ya soma dubawa. Bayan ya ba alƙali takardar ne ya ci gaba da faɗin, wannan result ɗin ya tabbatar shatin yatsun jikin wuƙar ya yi daidai da shatin yatsun wannan yarinya. Hakan ya nuna tabbas ita ta yi kisan. Maganar a ɗage shari'a ma bai taso ba, tun da gashi nan komai ya bayyana. Abokin aikina yana kawo mana misalai ne da ba sa cikin abin da muke yi a yanzu. Na cewar wai tana da sauƙin hali, ba ta da faɗa. Shi fa ɗan adam yana da wuyar gane hali, kuma mugu ba shi da kama. Mutum fa mugun ice ne. Sannan mutum nawa ne Allah a bakinsu yayin da in ka binkita zuciyarsu ba komai a ciki face abubuwan ƙi. Kasancewa wannan yarinya a wajen mutane ta gari ba shi ke nuna ba ita ta yi laifin ba. A kwanakin baya mun ji inda ƙawa ta lumama ƙawarta wuƙa a ciki akan ta kai ƙararta gidansu tana tsokanar ta. Ita kuma bata so hakan ba, yarinya na tahowa ta zo ta bayanta ta luma mata wuƙa. Irin hakan na faruwa sosai a wannan lokacin, don haka nake kira da kotu da ta dubi shaidun da aka gabatar ta yanke wa wannan yarinya hukunci daidai da laifin da ta aikata. Don hakan ya zama izina ga 'yan baya masu wannan ta'ada ta kashe mutum ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Na gode. Barista Yusuf ya faɗa shi ma yana komawa ya zauna. Tsit kotun ta yi, kowa ya yi shiru yana jiran ya ji mai alƙali zai yanke. Sai can tukunna alƙali ya ɗago sannan ya ce, kotu ta saurari bayanai da aka gabatar a gabanta da kuma shaidun da aka gabatar. Ta kuma yi duba da nazari akan lamarin, inda ya tabbatar Ikilima B. Abubakar ita ta aikata wannan kisan. Don mutane da dama sun gani sun shaida. Sai dai ta ƙi amsa laifinta, balle mu san dalilin da ya sanya ta yi hakan. Don haka, kamar yadda lauyanta ya nema mata sassauci, kotu ta yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan kurkuku. Ma'ana a can za ta ƙare rayuwarta. Sai dai Ikilima na da damar ɗaukaka ƙara nan da wata guda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka faɗa kusan lokaci ɗaya. Mama, ‘yar fillo, sai mami da ta dafe kanta tana jin ba daɗi a ranta. Shi kanshi Alhaji Bilyamin kanshi kawai yake girgizawa na tausayi. Buga gudumar gaban shi alƙalin ya yi gami da miƙewa ya soma tattara takardu. Su ma mutane miƙewa suka yi suka soma ficewa. Shi kuwa barista Lukman tun da ya sunkuyar da kai bai kuma ɗagowa ba. A ran shi ya ayyana shi kenan, ta faru ta ƙare. Wani irin kuka ne ya kubce wa Limat jin hukuncin da aka yanke mata. Kuka take yi da dukkan zuciyarta na tausayin rayuwarta da ta mahaifiyarta. Kuka take yi sosai mai taɓa zuciyar duk wani mai saurarenta. Don tun da take ba ta taɓa irin kukan da take yi yanzu ba. Nan ta durƙushe jikin abin tana buga kanta jikin katakon tana wani irin kuka mai cin rai. Ji take gwara mutuwarta da ganin wannan baƙar rana a gare ta. Gaba ɗaya kotun yawancin mutane tausayinta ne ya sanya su zub da ƙwalla. Mama da ‘yar filla ma kukan suke yi sosai. Fuskar mutum ɗaya ce ke bayyana da farin ciki, wato barista Yusuf. Cike yake da murnar nasarar da suka har ya matsu ya fita ya kira wacce ta ɗauke shi ya mata albishir. Yana kuma hango gwaggwaɓar ladan da zai samu na wannan shari'a da ya yi tsayin daka har aka yanke wannan yarinya hukunci. A hankali duk aka fice a kotun aka tsaitsaya a waje. A lokacin wasu 'yan sanda suka fito da Limat ɗin suna biye da ita. Tana ganin su mama tsaye ta zo ta faɗa jikin mama gami da ƙara fashewa da kuka. Cikin kuka take faɗin, wallahi mama ba ni na kashe shi ba, taimaka mai kawai na yi ko da sauran ran shi, amma ba ni na caka mai wuƙar ba. Sosai mama ta kuma riƙe ta ƙaƙam jikinta tana bubbuga bayanta alamar rarrashi. Sosai kuka ya ci ƙarfinta, ita ma da ƙyar ta iya furta, Ikilima, ki yi haƙuri, ke taki ƙaddara ce ta zo a haka. Ki yi haƙuri, ki yi ƙoƙarin cinye wannan jarabawar taki. Na san abin da wuya kuma da zafi, amma ki sani akwai waɗanda Ubangiji ya jarabta fiye da yadda ya jarabce ki, kuma da suka yi haƙuri suka fawwala wa Allah lamuransu, sai suka ga sakamakon haƙurin a gaba. Ki sani a cikin rukunan musulunci akwai yadda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Don haka nake roƙon ki, ki yi haƙuri, ki karɓi wannan ƙaddarar da ta faɗo cikin rayuwarki. Mu je to, wani ɗan sanda ya faɗa. Ƙara ƙunƙume mama ta yi, wannan karan har da ‘yar fillo ta haɗa suka ci gaba da kukan.
Ki wuce mu tafi aka ce. Ya kuma faɗa a tsawace. A hankali ta janye jikinta daga gare su ta juya don tafiya tana waigen su gami da ɗaga musu hannu. Motar aka buɗe mata inda aka kare ta ta shiga. Duk da haka ta kasa shiga ciki, tana kallon su idonta na tsiyar da wani irin hawaye na tausayi. Shiga ciki mana a tafi, ya faɗa ɗan sandan. Kama ƙofar ta tana ci gaba da yi musu bai-bai. Kuka ne ya kubce mata da ƙarfi ta furta, "Mama na, wayyo Allah mama, mama." Ta ƙwalla da ƙarfi sannan ta yi mata bai-bai ta duka ta shige ciki. Mama sandarewa ta yi a gurin, kukan Limat ne kawai ki amsa kowa a kunnuwanta. Musamman sunanta da take ta kira, "Wayyo Allah mama na." Tana kallo aka tashi motar aka tafi. Shikenan ni da ‘yata har abada sai dai in je in ganta in dawo. Ashe ba zan ga auren ‘yata ba da na mallaka ita ɗaya. Ji da zuciyarta na kuma karyewa. Ƙafafuwanta ne suka fara rawa. Ji ta yi sun fara gaza ɗaukar ta. Wani duhu ne ya mamaye idonta sai gashi ta yanke jiki ta faɗi. Da gudu ‘yar fillo ta durƙusa tana jijjiga maman gami da kiran sunanta da ƙarfi, amma mama bata motsa ba. "Wayyo Allah jama'a, ku kawo mana ɗauki don Allah." Ta faɗa tana ci gaba da girgiza maman da ƙarfi tana gunjin kuka. Mami ce da ke bin motar da ta tafi da Limat da kallon tausayi ta ji ihun kukan. Da sauri ta maido da hankalinta inda ta ji kukan, cikin sassarfa ta nufa gurin ita ma, ganin mama a ƙasa. Kusan lokaci ɗaya suka ƙaraso ita da mahaifiyar Sadiyar. Tana zuwa rai ɓace ta fusgo hannun Sadiya ta miƙar da ita tsaye, cikin faɗa ta soma faɗin, "Wai ke wace irin yarinya ce? Na raba ki da mutanen nan amma kin ƙi saboda shegen taurin kai irin naki. Ko so kike abin da ‘yarta ta aikata ke ma ta goga miki? Wuce mu tafi," ta faɗa tana tura ta gaba. "Mommy, please ki bari in taimaka mata don Allah, kin ga fa ba ta motsi." Ta faɗa cikin kuka. "To ta mutu ma mana ƙarewar rashin motsi. Ke menene naki a ciki? Ko menene ma ai ita ta je. Tunda ita ta bari shegen son abin duniya ya sanya ‘yarta ta je ta yi kisan kan. Kuma sai da aka yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata za ta wani faɗi? In ta ga dama kar ta tashi." To masu sauraro, bari mu dakata a cikin wannan labari. Sai ku biyo mu a part 8 don jin yadda za ta kaya. Wasa farin girki. Yanzu za mu shiga cikin gundarin labarin namu. Ga dai mama ta yanke jiki ta faɗi, shin me yake samunta? Ya rayuwar Limat za ta kasance a kurkuku? Shin ina labarin Amir, ina ya shige tsawon wannan lokaci? Shin su waye suka kashe Ammar? Shin ana gano masu kisan kuwa? To ta yaya? Dukkan waɗannan amsoshi suna cikin wannan littafi, Ba Ni Na Kashe Shi Ba. Labari ne mai taɓa zuciya. Da fatan za ku ci gaba da yi mana comment da kuma danna mana like don ba mu ƙarfin ci gaba da kawo muku wannan littafi. Sannan ku taya mu sharing na wannan littafi namu.